Kowa yi tafiya akan layinsa. Kana tafiya a kafa, haka za ka haƙura dole a hawalin da mai keke yake tafiya a kai, ba kai ba wannan. Wallahi ba za ka iya ba. Kai mai keke ne kai, to ka yi haƙuri ka sama wa kanka lafiya dole idan mai mashin yana sha'aninsa. Kai ma mai mashin haka za ka zura ido idan mai ƙafa huɗu ya zo yana tafiya. To kai ma mai ƙafa huɗu haka za ka haƙura in wanda ya shiga sararin samaniya ya zo yana tafiyarsa. Haka ne. Ba kuma yadda za a yi a canja. Idan ka yi da'awar kai na keke ne kai, kana kan ƙafarka kana tafiya, ka hango mai mota yana tafiya kace kun yi tarayya akan ahali, ba a taba samun majanuni a duniya ba irin ka. To yau kuma abin da yake faruwa kenan. Abin da ake ta yi kenan. Shi na ƙasa sai izo isa waɗansu a gaba yana jayayya da halayen da mai mota yake tafiya ko mai jirgi. To ina za a haɗu? Yana cewa amrukallahu kaifa yaltaqiyani. Ta ina za a haɗu? Fa hiya shamiyatun idza mastahallat wasu hailun idza stahalla yamani. Ba za a haɗu ba. Shi wannan a gabas ɗin duniya yake, shi kuma wannan a ƙarshen bangon duniya na yamma yake. Me zai gama su? To kowa ya aiki akan layinsa. Ƙwarai. Isa za ka ji shehu yana cewa alalai ta shi'iri hal yaran nasu ma'ara. Wai dan Allah kuna ganin abin da nake gani? Eh? Ba kwa gani. To tunda ba kwa gani ku ƙyale. Imami da aka tambaye shi, Imamu Maliku, wai wani irin hali ne wannan, ana faɗa sunan shugaba sai ka fita daga hayyacinka gaba ɗaya. Sai ya ce da kun san abin da ku na sani, da ba ku yi min inkarin abin da kuka gani ba. Yana gaya musu yana cewa dan Allah ku tafi a layinku, ku ƙyale ni, wannan abin da kuka gani ba layin karatunku ba ne. Ku dai ku jawo bayanin sa hadisan farillan alwala zan muku bayani. Amma nan ku ƙyale ni. Ku ƙyale ni da nan gurin. To haka da'iman haka abin yake tafiya. To kuma tsari ne na Allah, shiri ne na Allah. Ba haka da Sayyidul Wujud ya bayyana suka dinga ganin ajaibu da abubuwa iri-iri, yau su faɗi wannan, gobe su faɗi wannan. To da ike da'ira ce wacce ita nan ce mahallin nazarin lahi, in sun faɗi magana nan da nan sai lauyansa yi magana. Shine Allah, shi hususiyarsa kenan. Kai ko komai tsarkinka yana ji yana gani ma sai a tattaka ka a ƙasa-ƙasa da kai. Amma shi da yake shi mahallin duba ne, in an faɗi maganar suna faɗa yana faɗa suna faɗa, wannan ya dinga gurza ƙashin ajabu zanabi, yana hura ƙasar jiki. Man yuhyil izama wa hiya rabi, kana cewa za a tashi in mutum ya mutu? Kai mun bayanin waye zai iya tashin wannan. To shi mahallin duban Allah ne. Ai da sai ya dinga yi bayani, Allah ya ce a saurara ni ne da bayani. Ke kul yuhyi allazi ansha'aha awwal marra. In ka gaya musu ni ne zan dawo da shi san da babu shi, bayan na yi shi ne zai mun wahala dawo da shi. Mutane ba san lamarin shugaba ba. Wallahi tallahi akwai abin da a haƙƙin annabi yake. A yau gaba ɗaya so ake zuciya ma ta sallama, ba wai ta gano gurin ba, ta sallama, to sallama ma ta gagara. A yau kai da fata sai an ɗauke shi wai an dawo da shi layin da cewa shi mutum ne kamar kowa, haka za a yi mu'amala da shi. To kai da kake a wannan layin, ka je kai tafiyar ka a wannan layin naka. In ka kyala wanda su kuma ba abin da kake gani suke gani ba, suna ganin abin da har ranar mutuwa ka ba za ka ga wannan abin ba. To da shi kenan sai a huta.